Wannan matsala masu yawa, ya ce amma dai ashharuha thalatha, mafi shaharar maganganun guda uku. Kaga maganganun masu amalan ya taƙaice maka cikin guda uku. Al'ula, magana ta farko, gashi ar-rada'atu, abin nan ar-rada'ul, abin nan muharrimu ma kana fi sanatayn al-ulayayn faqat. Kaji magana ta farko. Wasu malamai suka ce shayarwar da ke haramtarwa ita ce shayarwar ta kasance a cikin shekarun nan biyu na farko kawai. Shekaru 2 na farko na ƙasa ba su ba ne ne ake shayar da yaro. In mace na son ta cika shayarwa, to shekara 2 shi ne ko ka a wuce ya wuce 2 sai yaro ya zama wawa, ya tashi samna takwali madidi. Ko min daɗewa wace shekara 2 a shayar da yaro. Ko shi sai mace na son haka. Allah ya faɗa: wal walidatu yurdi'na aulada kunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Haka Allah ya ce. Uwa mace tana shayar da jaririnta shekaru 2 shekaru, ya ce amma ko shi ga wanda ta so ta shayarwa. In an kai can fahimta, in ma ba a kai ba, a kai shekara da wani abu fahimta. Mun gane ba? To abin da ya fi nan malamai suka ce sai ka lura da aka haifi yaro ko yarinya, matar wata nawa ta yi ɗauke da ciki. Ko da ana so a matsa shayarwar, to sai a ɗauki watannin da in an sa cikin watannin ciki za su zama wata 30, saboda cin Allah madaukakin sarki ya faɗa ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr. Allah ya ce ai da ɗaukar cikin yaro har a haife shi har a yaye shi, Allah ya ce watanni 30 ne. Watanni 30. Sai malamai suka ce to shi ke sai ka lura idan matar ka wata 9 ta yi ta haihu, sauran wata nawa zai 30? Watanni nawa? 21. Sai ta shayar da yaron ka shekara 2 babu wata, ba wata biyu, ba wata ɗaya, ba wata uku, afuwan, ba wata uku, haka ne, tun da watanni 21, shekara 2 ba wata 2. Ka lura kaka tsaya wani ana ta kaza, ai kana ta jin komi ka bi gefen lafiya menene, mu muna da sama da shekara 2 sai ciwo in ya kama sai ce je kawai likita ce, amma duk wani abubuwa magana wani likitoci sun ce a yau ka zo ka shawara sai kaza, malama sama da shekara 2 muna da abinda aka baki a asibitin da kike, ko ke an likita wurin babba ke a CMB, cibi guda ne na aka ke da asibiti, cibi guda kika samu dan miliyoyin drop ɗin da aka yi. Don shi masu hankalin cikinsu wanda sun fahimci addini, don wani abu kai ka suna kuma ne ga malaman musulunci, sai su tattauna su ce mun ga kaza an ce kaza, amma a shari'a an ce kaza kamar na an ce kaza saboda yana da wani abu na addini, sai a buɗa sai ga rabu. Dan badallin su ne ba su kore da gaske, sai su ɗauki ɗan cibin nan guda, wai ya wuce ruwa guda ba kai ka taɓa ganin haka ba mutum ya ce ba wuce cibi guda ne ba ke wadatar da guda ne ba zai yi ba. Kaji wannan a shekara guda ta da ciki wata 12 an samu kwanci ko? To sai a ɗauko kenan watanni nawa za su sha da yaro? Watanni 18. Sai ta shayar da yaro ko yarinya. Shekara 2 ta yi ciki kwanci ya yi wata ashirin da nawa da huɗu, to ta shayar da yaro watanni 6. Kaga da haka sun zama nawa? To haka ake yi. Dan wata 7 ne ko a to shi kenan. Yanzu watanni nawa ake nema can? 24 su zan talatin. To a sha da yaro shi watanni 24 ko yarinya sannan a rayu. Ba wajibi ba ne. In ba kai ba ba dai yaro ya fi ƙarfi, ya fi lafiya, ya fi ganewa da tunani mai kyau. To wata duk wannan ne muke yi mu je. To sai abin nan mun ji waɗannan sun ce shayarwar da magana ta farko, wasu malamai suka ce shayarwar da aka yi ma yaro a cikin shekaru 2 na me na farko, kaji da suka tuma shekaru 2 na farko. Wannan kuwa ita ce mazhabar jamahirul ulama, mafi yawan malamai, Maliku minhum, Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Abu Thawr wa sahiba Abi Hanifa al-Auza'i. Wannan ita maganar Maliku da Shafi'i da Ahmad da Malam Ishaq ibn Rahawayh.
Shi ma tumbatsaccen malami ne da kankan malamin Imam Ahmad, matsayi ne a fiqh da sauransu aka yi malam Isa yake. Illa dai Allah da ya fifita sai Imam Ahmad a shi. Zamani guda suka kusan tsaron suna ne. Haka ma malam Abu Saurin magana shi ke. Sannan da kuma wasu ɗaliban Abu Hanifa su biyu da Imamu Auza'i magana shi ke. To sai aka samu Umar ɗan Khattab cikin sahabbai, ita magana shi da ɗane Abdullahi ɗan Umar, ita ce magana shi, da Abdullahi ɗan Mas'ud da Abdullahi ɗan Abbas da Abu Musa al-Ash'ari kaka da kuma mata annabi wa azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam siwa Aisha da matan annabi ga su 11 wanda Aisha. Ka ji magana ta farko? To mu tafi magana ta biyu ga masu magana ta farko. Magana ta biyu inda malam ya ce muna alƙawlu thani a shafi na 80 daidai. Alƙawlu thani, magana ta biyu, wasu malamai suka ce a'a, ar-rada'ul muharrim ma kana fi muddati 30 shahran, wadda aka yi a cikin tsawon watanni 3 na farko da aka haifi yaro jariri, to watannin na uku na farkon jariri suka ce shi ke haramta. Da yaro ya shiga wata na huɗu, sai da ya wata huɗu sannan mace ta shayar da shi, suka ce shi ke ya ci ba magana. Mun ji magana ta biyu, watanni 3 na farko. Kaga abin akwai tazara su da bambanci sosai tsakanin su da wancan. To wannan ita magana Abu Hanifa, maganar Abu Hanifa yana da abin da dogara gare shi. Yawwa, magana ta uku, alƙawlu thalith, suka ce a rada'ul kabir yuharrimu kasagir. To ba yanzu sai yaro ƙarami ba, ba wai shekara 2 ba, ko ya yi shekara 2, ko da mata ne da iya ne da jikoki, in mace ta shayar da shi, shi ke ita ma ta zama muharram shi. Mun ji ku? To illa wannan bisa da abin nan akan lalura, akan lalura. Wannan maganar kuwa ita an maganar zahiriya, duka malaman zahiriya abin da suka kai kenan, da mana Abu da Imam Layth, sannan da Aisha radiyallahu anha, kajin da Aisha ta kawo magana ne sosai. To su sun tafi akai me ya faru wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an shayar da wani, kuma ya kai wannan hadisi ne da Musulmi, magidanci ne, ko zo ko zo ita mutum baligi ne ba, magidanci ne. Abin nan Abu Huzaifa, wannan ta faru. Abin nan gidan wannan sahabin Aisha, Allah ya kare da ita, bari mu ji hadisi, tace ja'at abin nan Sahla binti Suhailin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matar ya Suhail ta zo wurin Annabi, sai ta ce ya Rasulullah, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa min dukhuli Salimin wa huwa khalifa. Tace ni fa ina ganin ya kamata a ce wani Salim yana shigowa cikin gida, ba mu da buƙata, abin da ba mu wadatuwa da shi, ma'ana ɗan aikin gida ne, ba yadda za a yi yana aikace aikacen da sai ya kai cikin gidan kawai. A sannan Musa sallam ya ce, sai ya ce mata to arde ne, tun da haka ne har kina ganin lalle Salim babu wadatuwa da zuwa ta cikin gida don ayyukan da yake yi. Mai gidansu tana jin ko ya ce kai ya zo gidan, ya ce ne kawai za a kuma matsala su matsala. To sai ce to tun da haka ne arde ne, ya shayar da shi. Kala sai ta ce wa kaifa urdi'a, ya zan sani, wa kaifa urdi'a, ya zan shayar da shi, wa huwa rajulun kabirun kabirun. Ta ce gashi mutum ne babba. Wata basara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzon Allah ya murmushi saboda maganar ta. Sai ya ce eh, wa kala sai ya ce kad alimtu annahu rajulun kabir, ya ce ai ba san babba ne, ba san babba ne, nace ya shayar da shi.
Hadisin na Muslim, hadisin Muslim ba ya. To ya za a shayar? Mutum magidanci ya zo ya sha nonon mamar matar ka, ya za a yi? Suka ce sai a tasa. Ta sa mai ga koyi ko ta sa mai ga lode ko na ko sai a kai masa ya sha. Shi ke da haka. Eh? An ji layi. Don haka duk lalurorin gida zai shiga. Ta zama mamata. To kaga wannan da ta zo ta yi wannan korafi, ai kaga uzuri ne ko? To shi yasa malamai suka ce wannan da uzuri in ya san akwai wani yaro ya kai shekaru daga shekaru 15 kuma ba a iya wadatuwa da shiga ne cikin gida, kuma ana da aminci da shi, ba fasiki ba ne, mai addini ne, ya fahimci addini kuma yana da shi, ba magana ya lalata da matar mai gida, abin da diyar mai gida, balle matar mai gida. Don dai ba a wadatuwa da shi, akwai matsala da aka ce a wadatu da ya shiga gida, za a samu tangarɗar rayuwa ko tangarɗar dukiya ko makamancin waɗannan abubuwa. To shi kenan sai matar gidan ta shiga da shi. Idan shi wasu malamai suka ce wannan shi ba a kashe shi ne saboda uzuri ka sa a wannan. To amma ita Aisha da malaman mazhabar Zahiriya da Imamu Aqa da malam Laisu sun tafi kawai haka take, eh haka take. Ko mutum ya kai shekara da aka shayar da shi, ko da uzuri ya shiga ko ba uzuri, aka tatsa ruwan mama aka gama ya sha, an gane ya ce haƙuri da kake yi zai. Kaga da sharadin ya zama kamamme ne. Wannan su ne maganganu guda uku da malamai su. To sai mu riƙe wannan na uku, uzuri ke sa, don kaga annabi asalin hadisin kaga da lura ce. Matar wancan mai gidan ta zo wajen annabi da kanta tana ƙorafi. Mai gidanta ya hana wani Salim shiga gida. To amma su kuma babu ba su wadatuwa da shi. Bai yiwuwa haka da su sai annabi ta shiga da shi. Ya gani? To wayancan guda biyu su suka rage mana cewa shayarwa shekaru 2 na farko ko kuma watanni nawa? Watanni 3 na farko. To duk maganganun da malai ya dawo a shafi na 81 sai ya ce kuntu na ce ni Abu Malik.